Zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta gano ma'aikatan bogi kusan 50 a hukumar. Gwamnatin tarayya za ta janye ƙarar da ta shigar kan yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa. Sarkin Borgu a jihar Niger ya soki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tura wa jami'an tsaro masarautar bayan sace hakiminsa da aka yi. Daga ƙetare, an saki ɗan tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi daga kurkuku. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Yau muna 6 ga watan Satumban shekarar 2021. Kanin labaran ku saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Suna na Asma'u Muhammad Sani. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. Gwamnatin tarayya ta ce a shirye take ta janye ƙarar ta shigar gaban kotun ɗa'ar ma'aikata kan batun yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ke yi, matuƙar za su dawo bakin aiki. Ministan ƙwadago da samar da aikin yi Chris Ngige ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a ƙarshen mako. Ngige ya ce har yanzu gwamnatin tarayya na kan batunta na ƙin biyan albashi ga likitocin da ke yajin aiki a faɗin ƙasar nan. Tun da fari dai ƙungiyar NARD ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan ta janye matakinta na shigar da ƙara gaban kotun ɗa'ar ma'aikata na tabbatar da dokar babu aiki babu biyan albashi ga ma'aikatan. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin tarayya rashin sauraron ƙorafe-ƙorafen su gabanin ɗaukan matakin rashin biyan albashin. Babban jojin Najeriya mai shari'a Tanko Muhammad ya buƙaci a gabatar masa da bayanan hukunce-hukuncen shari'o'i masu cin karo da juna da aka zartar a kotunan ƙasar nan. Mai magana da yawun hukumar shari'a ta ƙasa Soji Oye ne ya tabbatar hakan a jiya Lahadi. Soji Oye ya ce manyan alƙalan jihohin Rivers, Kebbi, Cross River, Anambra, Jigawa da jihar Imo za su gana da babban jojin a yau Litinin. A cewar sa, za su gana ne domin amsa tambayoyi kan umarnin kotu na wasu shari'o'i masu rikitarwa da aka bayar a jihohin nasu daban-daban. Wannan dai ya biyo bayan yadda aka samu rikice-rikicen cikin gida a manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan baya-bayan nan. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta buƙaci hukumar kula da filaye ta ƙasa da ta samar da manyan filaye guda 108 domin mayar da su rukunin gonaki a wasu ɓangare na bunƙasa harkokin noma a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar Paul Ekane ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. A cewar sa, yayin tattaunawa da shugaba Buhari ya ba su misali da yadda ya samar da irin wannan gona guda ɗaya a garin Daura a jihar Katsina. Paul ya ce a don haka ya sa shugaba Buhari ya ba su umarnin samar da manyan filaye guda 108 domin samar da irin waɗannan gonaki a faɗin ƙasar nan. Shugaban ya yi fatan gwamnatin tarayya za ta baiwa hukumar ta NALDA goyon baya domin ganin ta bayar da gudunmawarta a ɓangarori da suka dace a faɗin ƙasar nan. Ita kuwa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da haɗin gwiwa da ƙungiyar direbobi ta jihar Katsina sun ce za su yi haɗin gwiwa domin ganin an kawo ƙarshen yawan afkuwar haɗura a faɗin jihar. Shugaban hukumar a jihar Ali Tanimu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a Abubakar Usman. A cewar sa, za kuma su yi haɗin gwiwa da wasu hukumomin tsaro wajen ganin an wayar da kan direbobi domin kawo ƙarshen matsalolin afkuwar haɗura musamman a manyan titunan jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce ta gano ma'aikatan bogi sama da 45 da suke aiki a hukumar. Shugaban hukumar Baffa Babba Ɗan Agundi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom Radio. Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce tun bayan da wasu jami'an Karota suka yi ƙorafi kan zaftare musu albashi, hukumar ta tashi tsaye wajen binciken ma'aikatan kuma aka gano na bogi a ciki. Ya kuma ce duk jami'in da ya ga an zaftare albashinsa to kuwa ba daga hukumar ba ne.
A nan ina da fayil na mutum 45.
Da na zo maka da kuma al'umma su shaida, shi yasa na ce a yi live Facebook da mutane su gani. Mutum 45 ɗin nan an yi biometric screening wanda aka yi a ofishin head of service, shugaban ma'aikata ta jihar Kano. Kowa ije da takaddunsa na ƙa'ida, takaddunka na sakandare, takaddunka na banki, takaddunka na kaza na kaza na kaza na shekarunka, duka a tantance a tabbatar kai ne dai wannan mutum. A cikin waɗanda aka je screening ɗin nan, mutum 45 ba takaddunsu ba ne. Saboda haka da aka gama screening, akwai adadin waɗannan mutane wanda tunda ba su je sun ba da takaddunsu ya cika daidai ba, sai aka yanke albashinsu, wanda ba daga gurinmu ba ne. Dan yanzu muka tabbatar da cewa eh, sun zo sun cika ka'idojin takardunsu, za mu rubuta head of service cewa a dawo da albashin waɗannan mutane.
Baffa Babba ya ƙara da cewa hukumar Karota za ta riƙa shirya bita ga ma'aikatanta kan yadda ya kamata su riƙa bi da masu ababen hawa ba tare da sun ci zarafinsu ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Sarkin Borgu da ke jihar Niger, Alhaji Muhammad, ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sa a tura jami'an tsaro masarautar Borgu don daƙile ayyukan ta'addanci a yankin. Sarkin ya bayyana hakan ne sakamakon yadda 'yan bindiga suka sace hakimin Wawa, Dr. Mahmud Ahmad, a ƙarshen makon jiya, inda ya ce dajin Borgu yana da faɗin gaske inda yake da mahaɗa da wurin shaƙatawa na Kainji. Sannan ya musanta rahoton cewa an sace shi, inda ya ce yana nan cikin ƙoshin lafiya. A nan kuwa an saki ɗan tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi da aka tsare shi a gidan gyaran hali a Tripoli. Tun a shekara ta 2014 ne aka tsare da Sa'ad Gaddafi, wanda shine kwamandan runduna ta musamman a gwamnatin mahaifinsa, a gidan gyaran hali na wato a gidan gyaran hali na Tripoli. Sa'ad Gaddafi tsohon ɗan ƙwallon ƙafa ne a gasar Serie A ta Italiya. Ya kuma tsere daga Libya bayan kifar da gwamnatin mahaifinsa. Rahotanni na cewa jim kaɗan bayan sakinsa, Sa'ad Gaddafi ya haye jirgi zuwa Santambul. Kuma a cewar gwamnatin haɗaka, tana fatan sakinsa zai taimaka wurin samun haɗin kan ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna. An saki tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga gidan yari bisa dalilin rashin lafiya. Amma zai ci gaba da zaman kaso nasa ne a gidansa ƙarƙashin sa idon hukumomi. Hukumar kula da gidan gyaran hali ta ƙasar ta ce an yi wa Mr. Zuma tiyata a watan jiya kuma yana samun kulawa a asibiti a halin yanzu. Wannan na zuwa ne kusan watanni 2 bayan da tsohon shugaban ya fara zaman gidan yari na watanni 15 bisa laifin raina kotu bayan da ya ƙi bayyana a gabanta domin sauraron ƙarar cin hanci da rashawa da ake yi masa. Tsare shi da aka yi ya janyo mummunar zanga-zanga da ta rikide zuwa kashe-kashe da ɓalle shaguna a lardin na KwaZulu. A watan Yulin da ya gabata ne Zuma ya miƙa kansa ga hukumomi bayan da alƙali ya ba da umarnin kama shi saboda ƙin halartar zaman da ake yi na tuhumar cin hanci a wato tuhumar cin hanci lokacin mulkinsa. Ita kuwa sabuwar gwamnatin soji a Gini ta sanya dokar hana fita har sai abin da hali ya yi, bayan da suka hamɓarar da shugaba Alpha Conde tare da kama shi. A sanarwar da suka fitar sun ce shugaban yana cikin ƙoshin lafiya kuma sun rusa gwamnatin tare da naɗa sojoji a matsayin gwamnoni. Bugu da ƙari sun kira ministoci wani taron gaggawa a yau Litinin, inda suka ce duk ministan da bai halarci taron ba sunansa ɗan tawaye. To labaran kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. Civilian JTF ko 'yan sintiri suna taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci domin tabbatar da zaman lafiya a wasu jihohin arewacin ƙasar nan, musamman ma arewa maso gabas da kuma maso yamma.
'Yan sintirin kan taimaka wajen kama 'yan Boko Haram da 'yan bindiga sakamakon aikin haɗin gwiwa da suke da jami'an tsaron ƙasar nan. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ta yi duba kan muhimmancin sanya 'yan sintiri cikin harkokin samar da tsaro a Najeriya, ga kuma rahoton da ta haɗa.
Jami'an JTF ɗin ko kuma 'yan sintiri ko bijilanti suna samun gagarumar nasara a cikin aikin nasu sakamakon yadda suke iya shiga lungu da saƙo har ma da dazukan garuruwan da suke. A wasu jihohi irin su Borno da Yobe, gwamnatocinsu sun ja 'yan JTF ɗin a jiki suna aiki tare da su ta hanyar haɗa su da sauran jami'an tsaro. Wasu mutane a nan Kano da muka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu game da tasirin 'yan sintirin a cikin al'ummar ƙasar nan.
Sa suke da matuƙar amfani wurin taimaka ma jami'an tsaro, kuma a hakikanin gaskiya ya kamata a haɗa kai da su, gwamnati ta jawo su kusa ta ba su dama su ma su riƙa yi.
Vigilant suna taimakawa ƙwarar gaske wajen kawo zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa gurɓatattun mutane ba su shiga cikin al'umma sosai ba, musamman idan muka yi la'akari abin da ya faru da jihar Yobe, Adamawa, Gombe, uwa uba kuma a ce Borno State. 'Yan vigilante ko in ce 'yan Civilian JTF ɗin sun taimaka ƙwarar gaske wajen kawo zaman lafiya.
Shekarau Ali ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyar sintiri a nan Kano ya ce, hakika suna samun nasarar kama ɓata gari a lokacin da suke aiki.
Mun san lunguna, mun san sakuna, mun san ko ina da ina. Haka kuma duk inda ya kamata a ce za mu je mu nuna mai laifi ko kuma mu gano inda mai laifi yake. Shi kuwa ma'aikacin ya zo da soja daga wani guri ko ɗan sanda, ai sai dai ya bincike ko kuma ya bi kan hanya. Amma in kin ce shiga lungu ya kama mai laifi, ai kin ga zai kama.
Manjo Hassan Abdulaziz mai ritaya wani tsohon soja ne a nan Kano ya bayyana aikin da Civilian JTF a matsayin wata mafita da za ta taimaka wa yaƙi da ayyukan ɓata gari a ƙasar nan.
Maiduguri ta gwada, ta yi aiki da Civilian JTF, ta ga abin da suka yi mata. Sun ci nasara sosai, kusan kashi 80 na wasu abubuwa da aka yi an yi da taimakonsu. Saboda da ɗan gari akan ci gari, sun san ƙasarsu, sun san mutanensu, sun san kuma su waye mugaye a cikinsu. Haka kuma nan ma in aka dawo kamar Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Katsina, idan suka aiwatar da irin wayannan abubuwa shi ma zai kai su zuwa gaci. To amma ta wata siga su manyan ne kamar masu mulkin ba sa son su yi aiki da wayannan. Idan kika lura an fara gwamnan birnin Kebbi har ya fito ya ce zai yi ma tare da su da sauransu, amma daga baya mutanen nan ai janye jiki suka yi, suka ce alkawarin da suke da gwamnati bata cika musu ba.
Manjo Hassan ya buƙaci a kaucewa sanya siyasa a cikin al'amuran da suka shafi tsaro, la'akari da irin muhimmancinsa.
Na maganar shi idan ya kama kisa zai yi, to dama me ya kamata a yi? Kai ka kama, ka yi fyaɗe, ka kashe, ka kori mutane daga garuruwansu, ka sa su cikin halin haula'i, kuma kai kana son a yi maka mai kyau, ai ba za ta yiwu ba. Ita kanta riƙa bindigan ma da kai, ai ka karya doka wadda baka da wani sa kakin ɗan sanda ko soja ko wani jami'in tsaro, shi ma ka karya doka. Saboda haka abin da yasa ba sa son su, saboda sun san wasu daga cikin jami'an tsaronmu akwai hannunsu a ciki, akwai kuma masaniyarsu a ciki. Don wasu daga cikinsu su suke ba su bayanai na sirri, idan ma aka tashi za a afka musu. Kuma baya da haka nan arewa ai akwai ƙoƙarin da aka ce za na shege kafasa, wayanda mutane sun ba da kansu sun yadda za su yi, amma gwamnoninmu suka ƙi yadda a haɗa kai a yi wannan abubuwa. Saboda haka wai sa siyasa a maganar wannan aikin tsaro bai dace ba. Idan za a yi, a yi abin da ya dace domin a fidda mutane daga kangin da ake ciki.
Ya kuma shawarci mahukunta musamman ma jami'an tsaro da su kauce wa ɗaukar mutane marasa nagarta cikin aikin tsaro. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
Labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Nigeria.
Me kake nema a cikin kicin?
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyina, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics.
Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
To madalla, al'umma na ci gaba da kokawa kan tsadar kayan masarufi da ke ƙara ta'azzara a wannan lokaci, musamman ma kayan abinci. Baya ga kayan masarufi ma har ma abin da ake sarrafa abincin, musamman iskar gas, kalanzir har ma da gawayi, wanda su ne ake amfani da su wajen sarrafa abinci. Kan wannan batu ne wakiliyarmu Halima Wada Sinkin ta yi nazari kuma rahoton da ta haɗa a kai.
Gawayi da iskar gas a iya cewa a yanzu an fi amfani da su a wajen yin girki a gidaje, walau a na masu hali ko kuma na talakawa. Sai dai a wannan lokaci dukkaninsu sun yi tashin goron zabi ta yadda suke neman su gagari al'umma, musamman ma marasa ƙarfi. Ko da dai ana ganin gawayi an fi amfani da shi a gidajen masu ƙaramin ƙarfi, amma duk da haka shi ma ba a bar shi a baya ba wajen yin tsada a wannan lokaci. Lamarin da al'umma suke kokawa kan yanayin da suke ciki na tsadar rayuwa ta kowane ɓangare, kamar yadda azantawar mu da masu amfani da gawayin suka shaida mana.
Wannan gawayi da ake samu ake makalewa a jikin shi, to yanzu shi ma fa ya tashi ₦50, ₦100, ₦200. To idan kana son zuciyarka ta kwanta lafiya, to ka sai na 200. To wani 200 ma ci bai ce fa ne ba, ya zai sai gawayin 200.
Kwano 120 da can kwan kasa kase na ɗarin nan ga cika awo kwanon na a ciko maka shi leda ka ganta fam ka girki da yawa da shi, amma yanzu ba dama ɗaya ma in kai kai sa'a. Ga itacen da za ka koma shi ma tsada, ɗauri ɗaya za ka siyo maka 200, ₦50 50 kowane ƙwaya ɗaya na itace, haka ake siyan mana da shi. Gas ya fi ƙarfin mu, to mu ya ilahi ina za a jingina ne? Abincin tsada, ka rasa ta ina za ka bi ka amfana.
Kan wannan ƙorafi na matan ya sa muka tuntuɓi masu sayar da gawayin a wasu daga cikin unguwanni, shin ko me yasa suka rage hannu a wajen awonsa da kuma ƙara masa kuɗi?
Da muna siyan buhu 1,800 ko da 600 haka, amma yanzu buhu ɗaya ya koma 2,300 yadda muke.
Wannan lokacin yayi da damuna dama zuwa da sanyi ana samun tsadarsa, to amma gaskiya farashin bai taɓa haura irin na wannan lokacin ba. Kwanan yadda wasu unguwannin ma sun mai da kwanon 120, rabin kwano kuma ₦60, amma mu gaskiya yana nan dai a yadda yake, kawai dai mun ɗan rage yadda muke zuba shi ne ba kamar da.
Malam Sabiu Muhammad, wanda aka fi sani da Aramma mai gawayi, guda ne daga cikin masu shagon sayar da gawayi a nan Kano, ya shaida mana cewa daga can inda suke sarowa ne suka ƙara farashin.
Eh, gaskiya komai ya yi tsada. Gawayi yanayin yadda ake saro shi da ana sarowa 1,700, amma yanzu ga ya tafi 2,100 da wani abu. Ba yadda ba a sarawa. Muna saran masu 2,200, wasu da 250 haka. Su masu gawayin ne da yake su ne ke kawa, kuma motocin nasu ne daga can ne dai yawanci, da yake mu gawayi ɗan Bauchi muke amfani da shi, daga can ne suke ƙara kuɗi yadda suke kawo mana. Kuma ha'incin ma da suka fi shi ne babban matsalar. Da wani lokacin za a sai gawayin mutum sai ya zazzage ya ga itace ko ya ga irin diddiga da ƙasa wajen turi.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kayan abinci ke ƙara farashi a kowane lokaci ta yadda rayuwa ke ƙara tsada. Halima Wada Sinkin, Freedom Radio.
Yanzu kuma sai harkokin wasanni tare da wakilinmu Muhammad Sani Uba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles za ta buga wasan neman tikitin buga gasar cin kofin duniya na shekarar 2022 da ƙasar Cape Verde a ranar Talata ba tare da 'yan wasa guda tara ba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ghana Tro ne ya tabbatar da hakan a taron manema labarai. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ce ta haramta wa 'yan wasan da ke wasa a ƙasar buga wasa a wasu ƙasashen da Ingila ta nuna ƙin gamsuwarta sakamakon tsoron kamuwa da cutar corona, wadda ƙasar Cape Verde na cikin ƙasashen. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, CAF, ta dakatar da wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya tsakanin ƙasar Morocco da ƙasar Guinea da za a fafata a yau Litinin sakamakon juyin mulkin soji da aka yi a ƙasar ta Guinea. A takardar sanarwar da hukumomin CAF da duniya FIFA suka fitar, sun alakanta ɗage wasan rashin tsaro da za a iya fuskanta biyo bayan juyin mulkin. A Wani labarin, akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galadima da ke cikin garin Gezawa ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Diamond Star mai suna Aliyu Haidar. Mai horas da ƙungiyar Abbati Robinho ya ce a shirye suke su biya ko aka saka a matsayin kuɗin ɗan wasan mai kimanin shekaru 25. Idan muka tsallaka fagen tennis, 'yar wasa Ashleigh Barty ta yi rashin nasara a hannun 'yar wasa Shelby Rogers a gasar US Open da ci 6-2, 6, 7-6 da kuma 7-5. Yanzu haka dai Shelby Rogers za ta buga wasa na gaba da matashiyar 'yar wasan ƙasar Birtaniya Emma Raducanu. Muhammad Sani Uba, Radio.
Domin jin yadda yanayi ka iya kasancewa a daren yau da ma wasu sassan ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau hadari za a yi a ma'aunin Celsius 28, kana ya sauka zuwa 25 a ma'aunin Celsius tare da ruwa da cida. Dutsen jihar Jigawa washewar gari da kaɗawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 28, daga baya ya sauka zuwa 25 kan ma'aunin Celsius. Kaduna makamancin wannan yanayi za a yi a ma'aunin Celsius 26, ya kuma sauka da ruwa da cida a ma'aunin Celsius 23. Abuja hadari za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 27, ya kuma sauka zuwa 25 a ma'aunin na Celsius. Lagos irin wannan yanayi za a yi a ma'aunin Celsius 26, sannan ya sauka zuwa 25 kan ma'aunin Celsius. Maraɗi a jamhuriyar Nijar hadari da kaɗawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 30, daga baya ya sauka zuwa 27 tare da ruwa da cida kan ma'aunin Celsius. Zinder ruwa da cida za a yi a ma'aunin Celsius 28, ya kuma sauka zuwa 26 kan ma'aunin na Celsius. Haula Tahir, Freedom Radio.
Domin jin muhimman abubuwan tarihi da suka wakana a rana irin ta yau 6 ga watan Satumba, ga wannan rahoto.
A rana irin ta yau ce ta shekarar 2012, Jam'iyyar Democrat ta Amurka ta sanar da tsayar da Barack Obama a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Haka zalika, a irin ranar ce a shekarar 2019, shugaban ƙasar Zimbabwe Robert Mugabe ya rasu yana da shekaru 95. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
Tun madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kun ji cewa hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce ta gano ma'aikatan bogi sama da 45 da suke aiki a hukumar. Shugaban hukumar Baffa Babba Ɗan Agundi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi nan tashar Freedom Radio. Haka kuma mun baku labarin cewa gwamnatin tarayya ta ce a shirye take ta janye ƙarar da ta shigar gaban kotun ɗa'ar ma'aikata kan batun yajin aiki da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ke yi, matuƙar za su dawo bakin aiki. Sarkin Borgu da ke jihar Niger Alhaji Muhammad ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sa a tura jami'an tsaro masarautar Borgu domin daƙile ayyukan ta'addanci a yankin. Daga ƙasashen waje, an saki ɗan tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi da aka tsare da shi a gidan yari a birnin Tripoli. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai iya taimakawa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. A madadin wanda ya tace labaran Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da taimakon Madina Shehu Hausawa, Zainab Aminu Bakuwar ta sada da ku da Aliyu Shu'aibu, Asma'u Muhammad Sani ke cewa sai an jima.